Tofa da zafi zafinta domin an hana Kwankwaso da Peter Obi fitowa takara a zaɓen 2027. Magana nake muku a halin yanzu fa, kotu ta umarci INEC fa da ta yi watsi da jam'iyyar NDC ma baki ɗaya. Wanda kuma kusan da cewa ai jam'iyyar NDC Kwankwaso da Peter Obi suka fito takara ko? Kai ku biyo da in baje muku komai a fefe kusan abin da ke faruwa. Wanda ba sani ba, a watan September 2025 fa wata kotu a Lokoja da ke jihar Kogi fa ta umarci INEC da ta yi wa jam'iyyar NDC rajista. Biyo bayan da jam'iyyar NDC suka je su wannan kotu suka yi mata korafi da cewa fa INEC ta ƙi ta yi musu rijista kaza kaza, da ƙarshe dai alƙali ya ba INEC umarni da a musu rajista. To biyo bayan an musu rajista ne ma fa har daga baya Peter Obi da Kwankwaso suka samu suka shigo ciki. To dai wannan kotun ta Lokoja, wato Federal High Court ta Lokoja, wadda ta bada ruling a December 2025 fa, su ne suka ƙara bada ruling yau. INEC suka ce na farko fa ba abu ma ka'idar da ya kamata ba, sun janye wannan hukuncin da suka yanke a December. Kuma sannan akwai People Movement Party, wani party fa da yake zargin jam'iyyar NDC da satan logo din su amfani da shi. Kai wasu na zargin da cewa fa kamar hudi aka ba kotun fa aka tsallake hanyar da ya kamata a bi aka ba INEC umarni da su musu rigista. Yanzu kuma yau ɗin nan aka ƙara ba INEC umarni fa da su maza su goge batun shafin NDC domin ba su biyo ka'ida ba. A kai tsaye jami'ar NDC sun fito sun ce fa babu wanda ya saya musu da rigista fa, sai ma sun yi appeal, ba ma su da wannan hukunci da aka yanke ba. Peter Obi ce wannan ba ƙaramin slap ba ne, ko in ce ci baya ne fa ga demokradiyya a Najeriya. Wasu ma na zargin da cewa fa wannan ba komai ba ne illa aikin Bola Tinubu domin ya ga ya kayar da Peter Obi a zaɓen da ke gabatowa. Idan kuma muka dawo kan Injiniya Rabiu Kwankwaso, wasu suna ganin da cewa fa Abba Gida Gida still ya fi shi gaskiya a wannan lamari, domin idan da Abba Gida Gida ci gaba da Kwankwaso fara shi za a dinga wannan jale-jale ɗin. An koro su daga jam'iyya mai kayan marmari, yanzu ana koro su daga jam'iyyar NDC, ko ina za su kara kuma Allahu alam. Ba abin tambaya anan shine, me ra'ayinku? Shin kuna ganin da cewa wannan sa hannun abokan hamayya ne? Kuna ganin da cewa jam'iyyar NDC ba su yi abin da ya kamata ba ne shi sa kotu ta koro su? Ku gaya mu ra'ayinku a comment section. Ni ne Alhaji Abis ɗinku na gargajiya.